من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan majalisi na biyar na majalis ɗin tafsirin Alkur'ani da muke yi a cikin watan Ramadan a wannan cibiya ta Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka. A yau 5 ga watan Ramadan, hijira ta 1441, wadda ta yi daidai da ranar 28 ga watan 4 shekara ta 2020 ta miladiya. Yau insha Allah za mu tashi aya ta 19 a cikin tafsirin a cikin suratul Hajj da muke yi. Kafin mu fara, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya jin kai da rahama ga 'yar uwarmu Malama Halima Shitu Musa, wadda Allah ya mata ajali a jiya da daddare, matar Malam Abdulwahab Abdallah. Allah ya karɓe ta cikin shuhada, Allah ya ɗaukaka darajarta a cikin aljanna, Allah ya yafe mata kurakuranta. Allah Maɗaukakin sarki ya yayi mana wannan annoba da ta shigo cikin wannan duniya. Allah ya ɗauke ta daga bayi da kuma daga garuruwansu baki ɗaya. To sannan duk da kafin dai mu fara karatun, za mu amsa ragowar tambayoyi da aka aiko. Jiya mun amsa biyu. Tambaya ta uku, wannan ya ce, "Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Tambaya ta shine, mutum ne suke kasuwanci da ɗan uwansa, sai ya ɗauki wani kuɗi daga cikin dukiyar nan ya yi sadaka, to waye ke da ladan?" To wanda suka haɗa kuɗi suke kasuwanci, waɗannan su ne wanda ake ce ma sun yi musharaka, wato sun yi shirka, wato haɗaka a cikin dukiya, kowa ya kawo tasa. To idan kowa yana da haƙƙin ya yi tasarrufi, wato ba ɗaya ya kawo kuɗinsa amma shi ba zai yi komai ba, kowa yana da haƙƙin wato ya yi tasarrufi a ciki, ko kuma ɗaya ne kawai yake da ikon ya yi tasarrufi a ciki. To ala ayi halin, duk wanda ya yi tasarrufi a cikin dukiyar haɗakar kasuwanci ta hanyar yin kyauta, to wannan za a ɗauka daga nasibinsa ne, daga cikin nasibinsa za a ɗauka, tunda ya ƙetare haddin da aka yi haɗuwa domin sa. Haɗuwar da aka yi domin a yi kasuwanci ne, a haɓaka dukiya, ba domin a rabe ta sadaka ba. Ba haɗuwa aka yi domin a yi tabarru'i ba, an haɗu ne domin a yi kasuwanci, domin a nemi riba. Don haka idan mutum ya yi wani abu wanda yake na neman lada, to Allah ya ba shi lada, amma daga cikin kasonsa ne. Sai dai idan wannan abin da ya yi na aikin ma'arufin abu ne wanda yake zai koma ya zuwa ga kyautata kasuwancin, idan abu ne wanda zai koma ya zuwa ga kyautata kasuwancin, to sai ya zamanto za a ɗauke shi daga cikin kuɗin kowa, daga cikin dukiyar. Kuma tunda abu ne wanda aka yi shi domin a kyautata kasuwanci, kaga babu zancen lada a nan wajen, an yi ne domin neman duniya. Wato kamar alal misali, kuna kasuwanci sai a kaje ka kirawo waɗansu mutane 'yan Cadi domin su zo su zamanto kastomomi, sai ka shirya musu, kace za ka ɗauki nauyin a motarsu da kuma in sun zo masaukinsu a hotel da abincinsu, duk daga cikin kuɗin, ka ce kai za ka yi ba tare da sanin wancan ɗaya sharikin ba. To a nan wajen kaga wannan abin da kai na ka ɗauko su su taho da ka ba su masauki, ai kaga ma'arufi ne, aiki ne na ma'arufi. To wannan aikin da kai na ma'arufi, saboda yana komawa ya zuwa ga maslahar kasuwancin da ake yi, to duk ga baki ɗaya sai a ɗauke shi daga nasibin dukkan sharikai ɗin, dukkan wato masu haɗakar. Amma idan abu ne wanda yake kayi kawai domin neman lada, kaji an ce ana ciyarwa ta Ramadan, sai kawai ka ɗauka daga cikin dukiyar kasuwanci ka yanke kuɗin ciyarwar mutum 30, ka ce gashi nan a ciyar da mutane 30 a cikin watan Ramadan, to wannan za a ɗauka daga cikin kasonka ne, kuma kai ne kake da ladar. Sai dai idan shi ya yi izini.
In shi ya yadda, to sai ya zama ladan naku ne, kuma sai ya zama an ɗauka daga kasan ku duga baki ɗaya. Wannan malamai sun yi nasi a kansa a cikin babin musharaka, kamar yadda mun karanta aiko mun karanta sharika. Mun karanta a sharika a cikin alkawanin na Ibn Juzai in ba ku manta ba. To wannan Ibn Juzai ya ambace shi, an yi batun na'am. To sai tambaya ta gaba, wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi, Allah ya kara malam imani da nisan kwana. Tambaya ta ita ce, mutum ne ya samu kuɗi ta hanyar da ba halal ba, daga baya sai ya kama kasuwanci da wannan kuɗin, sai ya tara arziki mai yawa. To malam, wannan dukiyar ta halatta a gare shi? Wannan matsala ce wadda take akwai saɓani tsakanin malamai. Mazhaba biyu ce sananniya da daddiya a cikin malamai. Mazhaba ta farko mazhabar Hanafiya da kuma ƙaunin Imam Shafi'i fil qadim, da kuma mazhabar Hanabila, abin da yake shine al-mazhab a wajensu, cewa wanda ya yi amfani da dukiya ta haram ya yi kasuwanci, to ribar da ya samu bata halatta a gare shi ba, saboda ita riba tana fitowa ne daga dukiya. Mazhabar Malikiya da Shafi'iya kuma shine cewa wanda ya amfani da dukiya ta halal ta haram ya yi kasuwanci na halal, to dukiyar nan ta haramun ɗin, uwar kuɗin haramun ce, ba zai mallake ta ba, amma ribar da ya samu suka ce halal ce a gare shi, suka ce halal ce a gare shi. Haka Ibn Rushd ya nassi akan wannan. Dalilin su shine cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-kharaju bid-daman, wato wanda zai samu riba zai samu riba ne idan yayi lamunin dukiyar da yayi mu'amala da ita. Tunda yayin da yayi tasarrufi da wannan dukiyar ta haramun, ai hannunsa a kai hannun zaman ne, domin dole sai ya biya, sai ya mayar da ita tunda ba tasa bace. To idan kwa mutum ya zama to yana lamunin dukiya, to yana da haƙƙin ya ci gajiyar abin da ke cikin dukiyar. Su sun ɗauka riba daga aikin ce ba daga asalin kuɗin ba. Aikinsa shine ya kawo riba, saboda haka yana da haƙƙi akan wannan aikin da ya na juya ribar. Amma wannan ƙaulin da'ifi ne. Ƙaulin da ya fi ƙarfi shine mazhabar Hanafiya. Dalili kuwa shine mutumin da ya zo ya kawo ƙara wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yana da gona, sai wani ya zo ya shuka dabino a cikin gonar ba da izininsa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci wannan da ya shuka dabinan ya sare, wato ya tone dabinan ya kwashe su. Ya ce laisa li'irqi zalimin haqqun, wato dashen azzalimi ba shi da haƙƙi. Tunda zalunci yayi yayin da yayi wannan shukar, to ba shi da haƙƙin ya samu wani gajiya daga kan wannan. Saboda haka abin da ya haifu daga haram shi ma haramun ne. Don haka mutumin da ya yi amfani da dukiya wajen take ta haram har ya samu riba, wajibi ya fita daga cikin dukiyar asalin da ribar gabaki ɗaya, ba zai mallaki ko sisi daga cikin wannan ba, bai halatta a gare shi ba. Allahumma illa abin da zai zamanto kan cewar na tilas na rayuwa, to wannan waɗansu malamai sun jaza masa bisa larura kan cewar wato abin da yake da buƙata ta larurarsa zai iya ɗauka daga cikin wannan dukiyar bi ƙadar haja, gwargwadon bukatarsa kaɗai, amma ba shi da haƙƙin wato ya ci gajiyar wannan dukiyar, la asalin, la wato uwar kuɗin wala ribar. Na'am, wannan shine yake shine arrajih wallahu ta'ala a cikin wannan matsala. Sannan shikenan lokaci yayi to. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هذان خصمان اختصموا في ربهم، فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم، يصهر به ما في بطونهم والجلود، ولهم مقامع من حديد. كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار، جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
Na'am. Na'am.
وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki ya ce hazani khasmani, waɗannan jama'a guda biyu, wato su ne kathirun minan nasi wa kathirun haƙƙa alaihi al'azab. Jama'a, waɗannan jama'a guda biyu masu jayayya da juna ne. Ikhtasamu fi rabbihim, sun yi jayayya wato a cikin sha'anin ubangijinsu, wato a cikin sha'anin ubangijinsu da addini, a cikin sha'anin addinin ubangijinsu. Fallazina kafaru, to waɗanda suka kafirta su ne jama'a ta farko daga cikin waɗannan masu husuma. Waɗanda suka kafirta, qutti'at lahum thiyabun min nar, ana an yanyanka tufafi a gare su na wuta. Yusabbu min fawqi ru'usihimul hamim, ana kwarara ruwa mai tsananin zafi a burbushin kawunansu. Yusharu bihi ma fi butunihim, ana zagwanyar, ana narkar da abin da ke cikin cikunansu da wannan ruwan hamim, ruwan mai tsananin zafi. Wal julud, haka ana narka fatunsu, wato fatunsu da wannan ruwa. Walahum maqami'u min hadid, kuma suna da guduma, wato gudumomi, jam'in guduma na ƙarafa, na ƙarfi. Kullama aradu an yakhruju minha, ko yaushe suka yi nufin su fito daga cikinta, daga cikin wuta, min ghammin, saboda tsananin baƙin ciki, saboda baƙin ciki mai girma da ya same su, u'idu fiha, sai a mayar da su cikinta. Wa zuqu azabal hariq, a ce musu ku ɗanɗana azabar gobara. Inna Allaha yudkhilu alladhina amanu, wannan su ne jama'ar ta biyu. Allah yana zai shigar da waɗanda suka yi imani wa amilu salihati, suka aiki nagari, jannatin, zai shigar da su aljannatai, tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashin su, yuhallawna fiha min asawir, ana yi musu ado a cikin aljannatan nan min asawir, wato daga awarwaro, jam'in wato awarwaraye, wato awarwaro mai yawa. Min zahabin, na zinari, wa lu'lu'an, da kuma na lu'lu'u. Wa libasuhum fiha harir, tufafinsu a cikin aljannatan nan alharini ne. Wa huɗu ila tayyib min alqawl, an shiryar da su ya zuwa ga daddada na zance. Wa huɗu ila siratil hamid, kuma an shiryar da su ya zuwa ga tafarkin Ubangiji abin yabo. Wato yayin da Allah ya yi batun cewar ya ambaci millolin nan guda shida, ya ambaci wa'annan milloli guda shida da cewa Allah zai hukunci a tsakaninsu. Kaga ma'ana kowa yana da awar kan cewar tasa ita ce daidai. To wannan yana daga cikin husuma. Kowa yana da awa kan cewar tasa hanyar ita ce daidai. To duk da yawansu su shida suna komawa ya zuwa ga jama'a biyu ne. Su ne wanda Allah ya ambata wajen sujada ɗin nan. Ya ce wa kathirun minan nas, da yawa daga cikin mutane suna cikin masu sujada ga Allah.
Alam tara anna Allah yasjudu lahu. Aka ambaci wa kathirun minan nas, da yawa daga cikin mutane masu sujada ne ga Allah. Wa kathirun haqqa alaihi al'azab, da yawa kuma azaba ta cancanta ta tabbata a kansa. To su ne jama'ar guda biyu. Dan kafirai a dijjinsun su al-kufru millatun wahida, kafirci addini ne guda ɗaya, da dukkan wato nau'insa da ɓangarorinsa addini ne guda ɗaya. Imani imani shine daban, amma kafirci da dukkan salansa milla ce guda ɗaya. Don haka jama'unsu gabaki ɗaya sai su haɗu su zamanto masu husuma, masu rigima da wanda suka yi imani. To shi yasa sai Allah ya yi tafsilin waɗannan jama'a guda biyu. Jama'a farko su ne waɗanda suka kafirci. To fallazina kafaru, wannan fa'u littafri. To kaga waɗanda suka kafirta wato su ne jama'a ta farko na waɗanda suke jayayya suke husuma akan sha'anin ubangijinsu. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi sakamakonsu. Su ne abin da zai musu a ranar alkiyama. Za su samu tufafi a ranar lahira, amma tufafin nan na wuta ne. Za a yanyanka musu tufafi na sawa, amma tufafin wuta balbalce. Kuma sannan za a rinka kwarara musu ruwa mai tururin zafi akan kawukansu, wanda aka kwarara musu wannan ruwan sai ya zagon yadda abin da ke cikin cikinsu na hanji da kayan cikin gabaki ɗaya, kuma ya zagon ya fatar. Sannan a sake dawo musu da ita, kamar yadda Allah ya ce kullama nadijar juluduhum baddalnahum juludan ghayraha. Ko yaushe fatar su ta ƙone sai mu musanya musu wata fata daban ba waccan ba. To idan to wannan bayan wannan kuma ga bulala ta ƙarfe ko guduma ta ƙarfe. Waɗansu malamai suna fassara maqami jam'in miqma'a ne, suna fassara shi da siyat, wato bulala ta ƙarfe. To amma saboda abin da yake a ƙarfe ai sai dai ya zamanto guduma. Abin da za a yi duka da abin da yake na ƙarfe ne sai dai ya zama guduma ba bulala ba. To shi yasa waɗansu malamai suka fassara ta da miqma din shine wato abin nan a wato guduma na ƙarfe. Mala'iku ne suke riƙe da wannan gudumar suna dukansu da ita. Ko yaushe suna cikin wuta, ko yaushe suna nufin suna ƙoƙarin su fita daga cikinta saboda tsananin baƙin ciki. To amma yayin da suke ƙoƙarin wannan fitar sai a sake mayar da su. Wato babu zancen hope, babu zancen ƙaunar kan cewa za su samu wato tahawuli, canji daga cikin halin da suke ciki. Shi yasa Allah zai ce musu fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum. Ku yi haƙuri ko kar ku yi haƙuri duk ɗaya ne a gare ku. Allah ya kiyashe mu. To sannan kuma ga mummunan magana da za a gaya musu shine a rinka ce musu ku ɗanɗana azabar ƙuna. A suratul sajda kuma wa qila lahum dhuqu azaban nari alladhi kuntum bihi tukadhibun. Ku ɗanɗana azabar wutar da kuka kasance kuna ƙaryatawa da ita. Wato wannan shi kansa wannan magana azaba ne. Wato Allah ya zai azabtar da su azaba ta aikace da kuma azaba, wato azaba ta aiki shine abubuwan da za a gana musu na azaba a jikinsu, sannan kuma da azaba ta mummunan magana. Yayin da mutum yake cikin tsanani, idan ka gaya masa magana mai daɗi, wannan maganar taka za ta rage masa daɗin, za ta rage masa tsananin, za ta ɗan sayaya masa. To ‘yan wuta babu sayayawa a gare su. Shi sa hatta magana mai daɗi ba za su ji ba, sai ma dai abin da zai daɗa ƙara baƙin ciki akan baƙin cikinsu shine a gaya musu mummunan zance. To jama'a ta biyu, Allah Maɗaukakin sarki bai ce fallazina amanu ba, tunda ai kaga haka ya kamata an ce fallazina kafaru, sai kuma waɗanda, sai kuma a ce wallazina amanu, waɗanda kuma suka yi imani, tunda ana maganar hazani khasmani, jama'a biyu ce, an faɗi jama'a farko, amma sai ya ce inna Allah yudkhilu alladhina amanu, domin a faɗi martabarsu a wajen Allah, a nuna kan cewar waɗannan suna daga cikin wanda Allah ya musu daraja, domin ya ce wa man yuhinillahu fama lahu min mukrimi, wanda Allah ya wulaƙanta shi to babu mai bashi daraja da babu mai bashi daraja.
Bayan Allah. To dan Allah ya nuna kan cewa wannan su ne wanda Allah ya ba su daraja. Saboda me? Saboda imaninsu da kyakkyawan aiki. Sai ya ce Allah lalle Allah ya yi ta'ukidi da wannan dan ya zamanto ya kora shakka. Haƙiƙa Allah zai shigar da waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka nagari aljannatai wanda ƙoramu suke gudana a gare a cikinta. Wato sai aka yi muƙabalar aljannat da kuma a wato aka yi muƙabalar aljannatai da wato abin da su kuma za su samu na wuta. Wato Allah ya ce kamar yadda ya ce Allah zai shigar da su aljannatai, Allah zai shigar da wanda suka yi imani, maimakon inda ya ce kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha, ko yaushe suka yi nufin su fita daga cikin wuta sai a mayar da su. To su waɗannan ana mayar da su cikin wuta, su kuma waɗannan ana shigar da su aljanna. Kaga muƙabala ko? Su waɗannan ane musu wato ane musu ado da awarwaro na zinare da lu'ulu'u. Su kuma waɗannan maimakon ado ɗin su kuma ana kwarara ruwan zafi ne a kansu. Waɗannan libasuhum fiha harir, tufafinsu a ciki na alharir ne, na alharini ne. Su kuma waɗannan qutti lahum thiyabun min nari, ana yanyanka musu tufafi na wuta. Waɗannan 'yan aljanna an ce wa huɗu ila tayyibi min alqawl, an shiryar da su ya zuwa ga daddaɗan zance. Me daddaɗan zance? Shine a wato zancen da za a shiryar da su ya zuwa ga faɗa, su rinka faɗa alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah, alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'dahu wa awrathana aljannata natabawwa wa awrathana al-ardha natabawwa'u min aljannati haythu nasha. Dukkan yabo ya tabbata ga Allah da ya gadar da ƙasa a gare mu, muna sauka a cikin aljanna duk inda muke so. Irin maganganun da suke kenan yan aljanna. Kuma da'awahum fiha subhanakallahumma, kiransu da suke a cikin aljanna shine subhanakallahumma, wa tahiyyatuhum fiha salam, gaisuwarsu salam salam, sallama sallama. Wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin, ƙarshen addu'arsu da kiransu shine alhamdulillahi rabbil alamin. To shine at-tayyibi min alqawl a aljanna, ba abin da za su rinka faɗa sai irin waɗannan maganganun. Wato ‘yan aljanna, wato saboda shi zikirin Allah da wannan magana mai daɗi ta zikirin Allah, tasirinta a zuci da yanda take sanya farin ciki ga mai faɗanta wanda Allah ya bashi saninsa, daɗin da yake ji ya fi daɗin wata ni'imar, ya fi daɗin ni'imar da wato ɗan adam da jiki yake ji, daɗin da zuciya take ji a cikin wato ɗebewar haso da ambaton Allah da kirarin ban girma ga Allah. To shine at-tayyibi min al-qawl. Allah ya shiryar da su ya zuwa ga wannan. Yayin da Allah ya shiryar da su ya zuwa ga wannan, su kuma kafirai shine wa zuqu azabal harir, su kuma ga abin da ake ce musu, ku ɗanɗana azaba wadda take ta ƙuna. Yana daga cikin at-tayyibi min al-qawl, kyakkyawan zance da aka shiryar da 'yan aljanna, da aka yi shiryar da 'yan aljanna zuwa gare shi. Wato Allah yana shiryar da su ya zuwa ga wurin da ake jin zance mai daɗin zance, shine inda mala'iku za su rinka shiga su ne musu sallama. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Mala'iku suna shiga gare su daga kowace ƙofa, suna cewa aminci ya tabbata a gare ku, madalla da wato kyakkyawan gida na ƙarshe, wato wanda yake shine aka same shi ya zamanto kyakkyawar aƙiba. To mala'iku da suke, Allah zai shirye da su ya zuwa ga inda za su rinka jin wannan zancen na mala'iku. Yayin da waɗancan ku ga abin da mala'iku suke gaya musu, zuqu azabal hariq, zuqu azaban nar alladhi kuntum bihi tukadhibun, alam ya'tikum nadhir, qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in in antum illa fi dhalalin kabir. Wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabis sa'ir fa'tarafu bi dhanbi. Amma kaga dai aka ce alam ya'tikum nadhir, mai gargaɗi bai zo muku ba. Amma alladhi wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha Alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha? Qalu bala walakin haqqat kalimatul azabi 'alal kafirin. Qila udkhulu abwaaba jahannama khalidina fiha. Qila udkhulu abwaaba jahannama khalidina fiha. Fabi'sa ne, falabi'sa ta nahali ce, fabi'sa mathwal mutakabbirin. To duk irin waɗannan kaga Allah ya muƙabalar abin da 'yan aljanna ake gaya musu na shine at-tayyibi min al-qawl da kuma abin da ake gaya ma 'yan wuta. To sannan Allah kuma ya ce wa huɗu ila siratil hamid, kuma aka shiryar da su ya zuwa ga tafarkin Allah abin yabo. Alhamid ɗaya daga cikin sunayen Allah ne, shine wanda aka yawaita yabo a gare shi, Allah kenan. Don haka shi da kansa ya yabi kansa, shi da kansa ya yabi kansa. To Allah shine wanda yake dukkan abinsa abin yabo ne, sifofinsa gabaki ɗaya na yabo ne, ayyukansa gabaki ɗaya abin yabo ne, sunayensa gabaki ɗaya abin yabo ne. Babu wani abu wanda yake ba na yabo ba ga Allah. Don haka dukkan alkhairi ake danganawa ya zuwa gare shi. To an shiryar da su ya zuwa ga tafarkin Allah Ubangiji abin yabo. Wannan tafarkin da aka shiryar da su wato shine a nan duniya, wanda shine ya yi sanadiyar samun wannan ni'imar da suka samu da Allah ya shigar da su aljannatai. Tafarkin Allah da suka ba a nan duniya da Allah ya shiryar da su shine ya ba su wannan ni'imar ta cewar aka sanya su a cikin aljanna da ake musu irin wannan martabawa da darajtawa. Ya zo a cikin Sahihul Bukhari daga hadisin Abi Dharr cewa ya fassara yana rantsuwa cewa wannan ayar hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim an saukar da ita ne akan mubaraza, fito na fito da aka yi tsakanin Sayyidina Ali ibn Abi Talib da Hamza bin Abdul Muttalib da Ubaidah bin al-Harith ibn Abdul Muttalib daga gefe ɗaya, da kuma Utbah bin Rabi'a da Shaybah bin Rabi'a da Al-Walid ibn Uqba daga ɓangaren kafirai. Su suka fito, kafirai suka ce akwai wanda zai zo ya mubaraza. An san mubaraza ko? Kafin a yaƙi wanda jarumai sai su fito su ce a zo a kara. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato da mutanen Ansar suka tashi za su je su fuskance su, ya ce a'a ku zauna. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tashi Ali, ya ce ma Hamza ya tashi, ya ce ma shi, ya ce ma Utuba a'a, ya ce ma Ubaida shi ma ya tashi. Suka je, Sayyidina Ali ya kashe sahibinsa, Hamza ya kashe sahibinsa, sahibin Ubaida suka kusa suka yi ragas. Sai Hamza da Sayyidina Ali suka taimaka ma ɗan uwansu suka gama da shi Alwalid bin Utbata. To akan me suka yi wannan fito na fito da mubaraza? Ba akan addinin Allah ba ne. Har suka fito suka ce a shirye suke su zubar da jinin wanda ya saba musu akan addinin su, dan abin da ya fito da su kenan. To akan sha'anin Allah ne, wal wato jayayya akan addinin Allah wani lokaci za ta kai har ya zuwa ga mubaraza. Kafirai su yi domin a tafarkin su yaƙi a tafarkin tagut. Alladhina kafaru yuqatiluna fi sabilillah, alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillah, walladhina kafaru yuqatiluna fi sabilit tagut. Waɗanda suka yi imani suna yaƙi domin ɗaukaka addinin Allah, kafirai kuma suna yaƙi domin taimakon addinin ɗagutu, addinin shaidan. To ka gani mubaraza muhsuma za ta kai har zuwa ga mubaraza da yaƙi. Saboda haka ɗabi'ar wato aƙida take. Saboda shi mai aƙida ba zai bar aƙidarsa ba ko da za a zubar da jininsa. Kuma Allah ya masa izini ya kare kansa, ba ya miƙa wuya a kashe shi ba don yana bin addininsa. Allah ya masa izini in za a hana shi ya yi addininsa, yana da ikon ya ƙwato ‘yancinsa da ƙarfi, ya ƙwaci ‘yancinsa da ƙarfi. To yana daga cikin wato husuma a cikin sha'anin addini. To ku duba irin karamar da Allah ya yake ma muminai a cikin aljanna. Karama ce wadda take, rayuwa ce wadda take wato ta sarauta, ta girma.
Da daraja. Sanya wato awarwaro, al'ada mata ne suke sanya awarwaro. Maza a tarihi a da ba masu sanya awarwaro sai sarakuna, sai kuma manyan mutane. A ƙabila a cikin sarakunan Farisa su suke sanyawa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masu Suraqata bin Malik, yaya za ka kasance yayin da ka sanya awarwaron Kisra a hannunka? To lokacin ku da aka buɗe Farisa, Sayyidina Umar ya zo ya bashi awarwaron Kisra ya sanya don ya gaskata wato nubu'a tanabbu'i da ba da labarin gaibu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Lokacin Suraqa ba musulmi ba ne. To yana saboda haka kaga 'yan aljanna wato wato sarauta ce, mulki ne. Wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Idan kai tsokaci a can cikin aljanna sai ka ga ni'ima da mulki mai girma. To shi yasa za a ba su a warwaro. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a hadisin Abi Huraira, tablughu al-hilyatu min al-mu'min haythu yablughu al-wudu. Wato adon da za a yi ma mumini yana isa iyakar inda alwalarsa take kaiwa, wato inda yake kyautata alwala. Gwargwadon kyautata alwalar mutum, gwargwadon cikar adon da zai samu. Waɗansu sun fassara hadisin kamar yadda Abu Huraira ya fassara shi a bisa zahirinsa, cewa wato yawa ne. Idan kai alwala ka kai wajen wanke hannu ka kai har ka faɗa, to in aka tashi sa maka a warwaro sai aka yi ka faɗa. Amma sauran sahabbai duk ba su yi muwafaka da Abu Huraira ba, shi yasa ma baya irin wannan alwala a gaban mutane. Yace law alimtu annakum hahuna ma tawadda'tu hadha alwudu. Abani Farrukh antum hahuna, kun tuna hadisin ko? Na'am. To kuma waɗannan awarwaro na zinare da lu'ulu'u, an san lu'ulu'u. Lu'ulu'u wato waɗansu kan fassara shi da diamond, amma hakikatin lu'ulu'u shine wato abinda ake samu a cikin wata dabbar teku, kamar wato dutse ne mai kyalkyali, murjani A cikin tumbin wata dabba ta teku, wanda shine menene Nabiga yake cewa audurratun sadafiyatun ghawasuha, ya zuwa ƙarshen baitin, wato ko kuma wato a dutse mai kyalkyali, wanda wato mai nutso ya fito da ita, yake sifanta ta.
A cikin tumbi.
To abu ne wanda yake da wuya a same shi, don sai an je can an nutse cikin teku, ba kuma kowace teku ce ake samunta ba, ba a kowace irin teku ake samunta ba, shi ita wannan lu'ulu'u din. To saboda haka abu ne wanda yake nadir, ba koyaushe ake samunsa ba. Sannan tufafin na alharir, alharir shi kun san wato wata tsutsa ce take saƙa shi, alhariri, silk, yana ake ce ma silkworm da turanci, tsutsa ce take saƙa shi. Don aka ɗauki tsutsar, aka ɗauki abin da ta saƙa, sai a sa shi a cikin ruwan zafi, sai ya zama to zare guda ɗaya. To shine za a yi ta tara wannan zaren, a ta tara wannan zaren, sai a saƙa shi, sai ya zama to tufa mai laushin gaske, mai ni'imar gaske. To shi sa saboda ni'imar da ke ciki sai aka haramta ta ga mazajen al'ummar nan, aka haramta ta ga mazajen al'ummar mu, saboda Allah zai dan ai mana jarabawa, mi haƙuri da shi domin mu same shi a lahira. Wanda duk kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda man labisa al-harir fi dunya lam yalbashu fil akhirah, duk wanda ya sanya tufar alharini a duniya to ba zai sanya ta ba a lahira. Ba yanzu kaga irin masifar da ake samu kenan, mutane suna ta in suka tashi sayan shat, musamman ma'aikata da suke sanya kaya irin na business attire, wato kayan office, coat da shirt da kuma tie na ɗaura a wuya. Shirt ɗin yawanci ta alharir ce, necktie ɗin da ake ɗaurawa yawanci ta alharir ce, agogon in za su sa yawanci na zinare. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki zinare da alharir, ya ce waɗannan biyu haramtattu ne ga mazajen al'ummata, Halal ne ga mataye. Saboda haka idan mutum ya sai irin waɗannan harir ɗin zai tuba, to sai ya ba ma matansa, sai dai kuma mace ba za ta sa shat ba. To amma in ya ba ma matansa sai su sayar, sai su yi amfani da shi, ko kuma ya ba ma kafiri wanda yake sadaka da shi, babu laifi. Kamar Sayyidina Umar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi tufa ta alharir, kuma bayan ya ce ba wanda yake sanya wannan sai wanda ba shi da rabo a lahira, sai ce ya Rasulallah, ka bani wannan tufa bayan kuma ga abin da ka faɗa a kanta, ka ce duk ba wanda zai sa wannan sai wanda ba shi da rabo a lahira, kuma ka bani. Sai ce ai ban baka ba dan ka sata. Sai Sayyidina Umar ya tura ta hadiya kyauta ga wani dan uwansa mushriki a Makka. Babu laifi kai hadiya da ita ga wanda shi ba haram, ga wanda yake shi ba a yi masa khitabi, an masa khitabi ne da shiga musuluncin tukuna, ya shiga musuluncin sannan ya bi wannan ka'idar ta rashin sanya alharir. Na'am, za ka iya sayar da ita ka ci tufa, ka ci kuɗin. Za ka iya sayar da ita ka ci kuɗin, tunda cin kuɗin ba abin da aka haramta ba, mallakar aka haramta ba, sanyawar. Ai kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mallaka ma Umar, ka fahimta? Ya mallaka masa, amma ya hana shi ya sa. Saboda ka za a iya mallakar alharir kamar yadda namiji zai iya mallakar zinari. Kana namiji za ka iya sayan awarwaro na zinari da yari da zobe, sawa ne ba za ka yi ba, amma za ka iya mallakar su. To in ka mallake su sai ka fitar musu da zakka. Saɓanin mace, ita mace in ta mallake su, ita ƙauli biyu ne ga malamai. Hanafiya suka ce sai ta fitar da, Hanafiya da Hanabila suka ce sai ta fitar da zakka. Malik da Shafi'i suka ce babu zakka a kai, tunda kamar tufarta take sawa ne, wanda yake shine muke fatawa da shi. To sannan Allah Maɗaukakin sarki daga cikin darajar da ya yi musu jalla wa'ala, wato shine da daɗin zance da ya shirya da su ya zuwa gare shi. Wannan kamar yadda muke sharhi a kansa, magana mai daɗi ita kanta ni'ima ce, ita kanta ni'ima ce. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wato kyakkyawar kalma da za ka gaya ma ɗan uwanka ita ma sadaka ce. Saboda magana mai daɗi tana faranta rai. Wani wannan magana mai daɗi da za ka gaya masa sai ta canza rayuwarsa gabaki ɗaya. Wataƙila yana cikin baƙin ciki, yana cikin damuwa, yana cikin tsanani, amma daga ya ji ka gaya masa wannan maganan mai daɗi, dalilin wannan watakila sai ka ga ya zabura ya je ya yi wani abu da watakila ya miƙe kenan ya zama to hanshakin mai kuɗi. Da ku ya zauna cikin baƙin ciki da damuwa ya kasa tsinana komai, amma kyakkyawar kalma sai ta zaburar da shi. To shi yasa ake son mu yawaita faɗan kyakkyawar kalma. To ita aljanna daga cikin ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya mata, bayan su 'yan aljanna kyakkyawan magana Allah ya shirya da su ya zuwa ga faɗanta. To ita kanta bigiran aljanna baka jin komai in ban da kyakkyawar magana. La yasma'una fiha lagwan wala ta'fima, ba sa jin wato maganar banza, ba sa jin maganar zai laifi, illa qilan salama salaman salama, sai dai a rinka cewa salamun salamun. La yasma'una fiha lagwan wala kizzaba, ba sa jin maganar banza a cikin aljanna, ba sa jin maganar ƙarya, ba sa jin maganar ƙarya. To wannan su ne hadani khasmani ikhtasamu fi rabbihim. To kaga a cikin wannan tun a nan duniya sai aka gaya mana, wato sai aka gaya mana cewa duk da Allah ne zai yi hukunci a lahira, to ya gaya mana ga hukuncinsa. Ko? Ai Allah ce inna Allah yafsilu bainahum yawmal qiyamah inna Allah ala kulli shay'in shahid. To ga hukuncin da Allah zai yi. Falladhina kafaru gashi, inna Allah yudkhilu alladhina amanu wa amilus salihat. Da haka ya wajaba mai itikadin cewa dukkan kafiri wato ba zai samu rahamar Allah ba, duk wanda ya mutu akan kafirci. Kuma mai itikadin cewa duk wanda ya mutu akan imani da aikin nagari zai shiga aljanna. Allah amin. Na'am.
إن الذين كفروا وصدوا عن
Wa yasuddun wa yasudduna wa yasudduna kum.
إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم.
Na'am. Allah ya ce innal ladhina kafaru, haƙiƙa waɗanda suka kafirta, waya sudduna an sabilillah, kuma suke toshiya gabarin addinin Allah, wato suke hana mutane shiga addinin Allah, suke hana abu Allah. Wal masjidil haram, kuma suke toshewa gabarin shigar mumine, gabarin shigar, wato, suke toshewa gabarin masallaci mai alfarma, suke hana a zo masallaci mai alfarma, kamar yadda suka yi ma musulmi a shekarar Hudaybiya. Shi almasjidil haram ɗin nan, masallaci mai alfarma, alladhi ja'alnahu lin-nasi sawa'an, wanda muka sanya shi wato bai ɗaya ga mutane, daidai wa daida, bai ɗaya ga mutane. Al'akifu fihi, mazauni a cikinsa, mai lizimtarsa, mai yin itika, mai lizimtarsa, wato shine mazaunin Makka, domin al'adar masu zama a Makka su rinka lizimtar masallaci mai alfarma, suna bauta a ciki, suna yawan itikafi. Shine al'adar mutanen Makka, shi yasa ma mutane suke zuwa Makka su zauna don su yi ta itikafi. Walbad, da kuma wanda yake manisanci, wanda yake ba a Makka din yake ba, zuwa kawai yake, ba ko ya tafi, ba mazauni ba ne. To da almasjidil haram daidai ne gare su, bai ɗaya ne, bai ɗaya ne gare su. Wa man yurid fihi bi ilhad, wanda duk yayi nufin wato karkata, wanda duk yayi nufin wato karkata a cikinsa, shine wato a sabo, sabo ga Allah, dukkan nau'i na sabo yana daga cikin ilhad, karkata, kaucewa. Bi zulmin, saboda zalunci, nudhiquhu min azabin alim, to za mu ɗanɗana Musa daga azaba mai raɗaɗi. Yayin da Allah ya ce wa huɗu ila siratil hamid, an shiryar da su wanda suka yi imani suka yi aiki nagari ya zuwa ga tafarkin Allah abin yabo. Ko kuma wa huɗu ila siratil hamid, siratil hamid din ya zamanto hanya a bar yabo, sai ya zamanto min idafati sifati ila al-mawsuf, hanya abin, domin musulunci wato addini ne abin yabo. Dukkan wani abu na addinin musulunci abin yabo ne. Aƙidar musulunci a bar yabo ce, tarihin musulunci abin yabo ne. Har yanzu babu abin da muke alfahari da shi irin kaji an karanta mana tarihin musulunci. Shari'ar musulunci a bar yabo ce. In ana karanta in ana gaya maka hukunce-hukuncen Allah, sai ka ga hikima, sai ka ga hikimar Allah a ciki. Saboda haka musulunci siratul hamid ne, hanya ce a bar yabo. Wato sanadiyar, wato wannan da Allah ya ce an shiryar da musu wanda suka yi imani ya zuwa ga tafarki abin yabo, shine musulunci. To don haka Allah ya ba su aljanna a nan duniya, abin da aka yi musu kenan, sai ya ba su waɗannan ni'imar. To kaga shi ba a yi kaga irin abin da zai samu kafirai duk an yi muƙabalarsa da abin da za a yi ma muminai. Za a shigar da su aljanna, muminai kenan. Su ga kafirai ko shi suke so su fita daga wuta, sai a mayar da su ciki. Musulmi, muminai za a yi musu tufafi na alharir, suka kafirai za a yi musu tufafi na wuta. Musulmi za a yi musu ado, muminai za a yi musu ado daga awarwaro na zinare da lu'ulu'u. Su ka waɗannan za a yi wato rinka kwarara musu ruwan zafi wanda zai rinka narka jikinsu. To ana gaya ma musulmi kyakkyawan magana, su kuma waɗannan ana gaya musu magana wadda take mai kaushi. To musulmi an shiryar da su ya zuwa ga tafarkin yabo, to me yayi muƙabalan na kafirai? To shine wannan ayar. Wato abin da yasa kafirai aka suka Allah ya musu wannan uquba shine saboda wannan sun kafirta ga Allah. Allah ko ba haƙƙinsa ba ne a kafirta gare shi, saboda Allah ya yi maka ni'ima kuma ya bayyana kansa yanda ba zai ɓuya daga gare ka ba. Imani da shi Ba abu ne wanda yake, abu ne wanda yake fitrarka tana janka, tana kimsa maka kai imani da Allah. Saboda haka wanda ya kafirce ma Allah ya fi kowa butulci, saboda ya yi inkarin wanda ya fi kowa ni'ima, shine Allah, wanda ya halice ka ya kawo ka bayan da babu kai. To na farko kenan. Sannan suka hana mutane bin addinin Allah, su ba su yi da'ar Allah ba, kuma wai suna hanawa a yi abu da'ar abu Allah, suna hana abu addinin Allah. To waɗannan sannan kuma suna hana mutane su zo masallaci mai alfarma, wajen da za a bauta ma Allah. Shine kamar yadda ya faru lokacin yaƙin Hudaybiya, lokacin shekarar Hudaybiya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ba da shirin yaƙi ba, ya zo zai yi umra, suka hana shi shiga Makka, suka ce ba zai yi ba, sai dai ya je shekara mai zuwa ya dawo, amma wannan shekarar ba zai yi ba. To wannan yana daga cikin ilhadi, ka hana mutane zuwa ɗakin Allah, ka hana mutane zuwa shiga masallaci. Waɗansu sun yi ta zalunci yayin da wannan annoba ta zo, ta kan cewar kada a rinka sallah a sallar jam'i ko sallar juma'a. Sai suka yi ta kawo ayar wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fi hazmuhu wa sa'a fi kharabiha. Wa yafi kowa zalunci daga wanda ya hana mutane zuwa masallatan Allah kuma ya yi ƙoƙarin rusa su. Cewa wai wannan wato hana mutane zuwa masallatan Allah ne. Sai ka ce an ce a daina sallah. Wannan zalunci ne, wannan zalunci ne. Shari'ar da ta ce a raya masallatan Allah ita ta ce kuma idan an shiga cikin halin wato takura, ba ma halin larura ba, a ce kar ku zo masallaci ku yi sallah, ku zauna a gida ku yi sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya wannan umarnin. A ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana zuwa masallacin Allah kuma ya yi ƙoƙari kan ya rusa masallatan Allah. A gani wannan wato yana daga cikin wato a rashin a duban dalilai da kuma ya zama kan cewa mutum ya kulla ma kansa wani ra'ayi wanda zai ƙoƙari ya janyo kuma ayoyi domin su tabbatar da ra'ayin nasa, wannan sai ya sanya shi ya makanta daga waɗansu hujjojin. Na'am. To su ko kafirai su ne ainihin waɗanda suka hana mutane zuwa masallacin Allah don su ba su suke abota ma Allah ba. Haka tun yana Makka Annabi sallallahu alaihi wasallam suke hana shi yin sallah. Idan ya zo masallaci yana yin sallah, suka ɗauko a kayan ciki da mahaifa ta wata taguwa suka zo suka sanya a kan wuyansa bayan lokacin da ya sujada. Wannan shine isa matuƙa wajen hani ga ɗakin Allah. To Allah ya ce shi masallaci mai alfarma daidai ne, bai ɗaya yake ga wanda suke zaune a ciki da wanda suke a waje. Wato ma'ana babu haƙƙin wani ya ce zai cizguna ma wani ya hana shi zuwa masallaci mai alfarma da hujjar cewa shi mazaunin Makka ne, wannan kuma baƙo ne. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya ba ma masallaci mai alfarma wannan miza, ya sanya shi bai ɗaya. To wannan waɗansu malamai sun ɗauka daga wannan kan cewa wannan hujja ce cewar wato gidajen Makka ma ba za a mallake su ba. Kuma yadda yake mazhabar Hanafiya, ba ka da ikon ka mallaki gida a Makka, saboda Allah ya ce al'akifu fihi wal sawa'un fi sawa'an al'akifu fihi wal bad, mazaunin Makka da bako duk ɗaya suke. Saboda haka kawai gidanka ka dai kana dai amfani da shi, amma idan alhazai suka zo ka buɗe gidanka kawai wanda ya ga dama ya shiga, ba zancen biyan kuɗin hotel. Kuma haka Sayyidina Umar yayi. Sayyidina Umar haka yake ce ma 'yan Makka. Na'am?
Akwai hidimomi da ake ma gidajen da.
Eh, amma wato wannan su kaulin Hanafiya kenan, wai ba za a mallake shi ba. Eh. Yace haka Imam Abu Hanifa ya ce suka kafa hujja da cewa Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ce mai zuwa Makka domin hajji yana da haƙƙin ya sauka duk inda ya so a gidajen Makka, kuma wajibi ne ga mai gidan ya bashi masauki ya zaunar da shi, kada ya karɓi ko kwabo a wajensa. Don haka ne ma ake kiran gidajen Makka as-sawa'ib, kamar yadda ake kiran sa'iba ko taguwa da za a ƙyale ta sai ta tafiya ba wanda zai taba ta. To haka ake kiran gidajen Makka, kowa wato zai shiga cikinsa. Wannan ita ce mazhabar Hanafiya. Mazhabar Hanabila suka ce ana mallakar su amma ba a bayarwa haya. Za ka iya mallakar sa, to amma ba za ka ba ma wani haya ba, sai dai ka ba shi kyauta ya zauna. Malik da Shafi'i ko su suka duba abin suka ce ina, Ai gidajen Makka ana mallakar su kuma ana ba da su haya. Kuma yanzu a kansa ake. Yanzu waye zai je ce za ka je Makka ka je Hilton, sai ka ce ai Sayyidina Umar ya ce gidajen Makka sawa'ib ne, saboda haka a bani ɗaki.
Saboda hidimomi ake ma ɗakuna.
Saboda kuma ma ana mallakar su, ana mallakar su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hal taraka lana aqilun min raba, Aqil ya bar mana gida ne. Lokacin da Usama ya ce masa to ya Rasulullah, in ka je Makka ina zaka sauka? Ya ce to Aqilu ya bar mana gida ne, domin Aqilu shi ya ci gadon Abi Talib, shi ya ci gadon, shine da yake da gadon Abdul Muttalib, shine asibi. Sai ya ce to Aqil ya bar mana gida ne wanda za mu sauka a ciki. Kuma Sayyidina Umar ya sai gidan Safwan ya mayar da shi kurkuku a Makka. Inda ba a mallakar gidan, Sayyidina Umar zai sai gida daga gare shi? Haka sai dai kawai ya karɓe, amma sai ya sai gidan. To amma da ya ce kowa duk Alhaji idan ya zo ya shiga, me za su, me Malikiya, me Malik da Shafi'i suka fassara wannan maganar Sayyidina Umar kan da ya ba mu kowa haƙƙi, Alhaji in ka zo wato ka sauka inda ka so, kuma mai gidan ba zai hana ka sauka ba. Ya ce wannan wato babi ne na muwasati, wato kyautatawa a lokacin buƙata, lokacin tsanani. Shugaba yana da haƙƙin ya irin wannan, shugaba yana da haƙƙin irin wannan. Kaga abin mamaki, wato kafirai su suka yi wannan. Farkon fara abin corona ɗin nan, shugaban ƙasar Uganda sai ya ce dukkan mai zama a gidan haya an ɗauke masa kuɗin haya na wata 2, ba zai biya ba. Wata 3, na'am, eh, ɗan Uganda haka ne Shamsu. Haka har masu kanti ma ko? Duk masu haya aka ɗauke musu biyan kuɗin haya na wata 3. To shugaba yana da haƙƙin yayi wannan. Wannan shi ne ake cewa almuwasa, wato a kyautatawa ga mabukata. To waɗansu sai suka ɗauki wannan abin da Sayyidina Umar yayi, sai suka ɗauke shi ta babin hukunci ne cewa gidajen Makka ba za a mallake su ba. Amma kaga su Imam Malik da Shafi'i su suka fi kowa rabauta da dalili, sai suka ce a'a, maganar Sayyidina Umar yana nufin wato hukunci ne yayi da ya farlanta kyautatawa ga fukara a lokacin da ake cikin tsanani. Kun san a zamanin Sayyidina Umar lokaci ne wanda aka samu talauci, aka samu shekarar talauci ɗin nan. To a lokaci yayi, amma daga ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki yayi gargaɗin cewa duk wanda ya nufin sabo a cikin Makka, to Allah zai ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗi. Shi yasa Abdullahi bin Mas'ud yake cewa da mutum yana Yaman zai yi niyyar cewar sai ya kashe wani a cikin Makka, to Allah zai rubuta masa zunubi. Ba a cikin Makkan ma yake ba, a wajen Makka, amma yana yin niyyar ya yi sabo a cikin Makka, Allah zai rubuta masa zunubi. Ballantana a cikin Makkan kai niyyar yin sabo. Wannan ya nuna izzar Makka da matsayinta. A Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mata alfarma, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yaye wannan annoba da ta zo, ya zamanto mun ci gaba da rayar da wannan ɗaki nasa mai alfarma, ɗaki nasa mai albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yaye wannan annoba ga al'ummarmu, musamman wannan gari namu wanda wannan annoba ta so mafantsama a ciki. Ya Allah ka yi mana luɗufi, Allah ka yaye mana, Allah ka jibince mu, Allah ka ɗauke wannan tsanani daga gare mu, Allah ka yaye wannan annoba, Allah ka kwaran yadda ita, Allah kamar yadda ka yaye ma annabi Yunus annobar da ta same shi, ka yaye ma annabi Ayyuba tsananin da ya same shi, Allah ma ka yaye mana. Allah ka tsare mu daga sharrin wannan annoba, Allah ka kawo mu al'umma, Allah ka kawo mu bayinka mafita, Allah ka sanya rahama, da Allah ka saukar da rahamarka a gare mu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.